Ma'ana duk wani yunƙuri da aka yi don a ga an lalata Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki ya lalata shi.
Ya katange shi. Masha Allah.
Ya lalata wannan yunƙurin. To waɗannan masu wannan ƙoƙarin da suka tabbatar da cewa Alƙur'ani yana cikin wani hisin hasin wanda ba yadda za a yi, ma'ana yana cikin wani kango, an katangance shi, ba yadda za a iya kutsa masa.
Wato an katangance shi.
Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Wala min khalfihi tanzilun. Sa.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba wani shirme ko wata lalata da za ta zo Alƙur'ani ta gabansa ko ta zo masa ta bayansa, ma'ana ko ta ina Alƙur'ani aka tange ki,
Ma'ana duk yadda aka yi yunƙuri dai a shigo da wani abin da baya cikin shi ba zai yi ba.
ba zai taɓu ba, Alƙur'ani ba zai taɓu ba.
Masha Allah.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya lalata duk wani shiri, sawa'un na kafirai, sawa'un na munafukai, sawa'un na ahlul kitab Yahudu da Nasara, sawa'un na musulmai waɗanda suke an riga an yi an wato sace tunaninsu, an farauce su, ana ganin sai sun kawo gyara a cikin wasu ayoyin Alƙur'ani ana so a zauna lafiya.
An farauce su, eh. Subhanallah.
Alhali duk wanda yake da wannan fahimtar shine bai fahimci risalar musulunci.